In ka kawo ruwan da za ka yi wankan janaba, ka fara wanke hannunka kafin ka tsumbula a cikin ruwan, sannan ka sa hannunka ka ɗibo ruwan ka wanke gurin da wannan najasan ya taɓa. Bayan ka wanke, sannan ka ɗibo ruwan ka zuba a kanka sau uku, ka cuccuɗa kanka. Idan da gashi ka yi ƙoƙari ya shiga cikin gashin, inda kitso ka yi ƙoƙari ka mummutsuka kitson ya shiga ciki, in mace ce ya shiga ciki. Sannan ka ɗibo ruwan ka zuba a gefenka na dama, ka wanke shi gaba ɗaya, ka zuba a gefenka na haguna, ka wanke shi, ka cuccuɗa ramuka da lungu da saƙo duka, ka cuccuɗa, ka tabbatar ruwa ya shiga ko'ina, kowane ƙofan gashi ka tabbatar ka cuccuɗa ruwa ya shiga. Idan ka yi alola a farko shi kenan, in a ƙarshe za ka yi alola shi kenan, amma a farko an so ka yi alola, wato wanke hannu sau ɗaya, kurkura, sheƙa, wanke fiska, wanda idan ka yi wannan alolan sannan ka yi wankan ba tare da ka taɓa al'auranka ba, da ka iya sallama da wannan alola ɗin. Sai dai idan ka taɓa al'auranka a mazhaban Malikiya, to alolan ya warware. Idan kuma ka so, akwai wankan da kawai in ka kunna shawa ma a kanka ruwa yana zuba sha, kana goga ko ina, wanka ya yi. Ka kunna ruwa a kanka sha yana zuba, ka wanke ko ina, ka cuccuɗa ko ina da niyan wankan janaba, wanka ya yi. In kogi ka zo kawai kai niyan wankan janaba, ka fada a ciki ka shiga ka fito, ka yi wankan janaba. Kuma idan ka yi wankan janaba kana da tsarkin da za ka iya yin sallah da shi, sai dai idan ka yi wani abin da ya warware tsarkinka. An gane ko? Sabiya da shi kansa wankan janaban tsarki ne. To afada alaihi min alma, yakan kwara ruwa, ma'ana domin ya samu tsarki daga wannan janaban sallallahu alaihi wasallam. In kuma babu janaba sai ya yi alola, sai ya je masallaci ya yi sallah. حدثنا بن سعيد عن مالك بن أنس حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري حدثنا معن عن مالك عن مخرمة بن سليمان عن كريب عن ابن عباس أنه أخبره أنه بات عند ميمونة وهي خالته قال: فاضطجعت في عرض الوساد واضطجع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهله في طولها، فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى انتصف الليل أو قبله بقليل أو بعده بقليل. استيقظ رسول الله فجعل يمسح النوم عن وجهه، ثم قرأ العشر الخواتم من سورة آل عمران، ثم قام إلى شن معلق فتودع منها فأحسن وضوءه ثم قام يصلي. نعم. إسحاق بن موسى يا بام الأباري الأنصاري دقا معن دقا مالك دقا مكرمة دقا سليمان دقا كريب دقا ابن عباس. عبد الله ابن عباس يا باس لاباري يا تشي يا كوانا أبور ميمونة، ميمونة بنت حارث خالته، يا فندون سني وغوانسة خالة إتتي إرؤوا أوا كو إرؤوا أوا yan uwa ko kanwan uwa ita ce khala. Qala fattaja'tu fi ardil wisada, sai na kwanta na kishingida a gaban a gefen matashi. Fanama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa ahluhu fi tuliha. Sauran fulan kuma sai manzon Allah ya kwanta da iyalansa. Ma'ana Ibnu Abbas din yana ƙarami ne sosai. Ita kuma Maimuna gwaggwansa ce, ko ya fendo inna ake cewa ko ya gana ji Fulani. Manzon Allah ya kwanta a gefe shi da iyalansa, shi kuma Ibnu Abbas shi ma ya kwanta. Fanama Rasulullah, manzon Allah sai ya yi bacci hattan tasafa lailu, har sai da dare ya tsala, dare ya shiga. Aw qablahu bi qalil, ko kafin dare ya shiga sosai da kaɗan, aw ba'dahu bi qalil, ko bayan shi da kaɗan. Istaiqaza Rasulullah, sai manzon Allah ya farka. Faja'ala yamsahu an-nawma an wajhihi, annabi sai yana goge bacci a fiskansa. Ma'ana kamar yadda idan mai bacci bacci ya kama idansa matuka zai tashi yana kawar da bacci a idansa, to sai manzon Allah yana goge bacci daga fiskansa.
ثم قرأ العشر الخواتيم من سورة آل عمران, sai ya karanta ayoyi 10 na ƙarshen Ali Imran. Sun maƙama ila shannin mu'allaƙin, sai ya tashi zuwa kasko a rataye, ma'ana kaman buta kenan ko. Fatawadda minha, ya yi alola, fa ahsana wudu'ahu, ya kyautata alolan. Sun maƙama yusalli, sannan ya tashi ya yi sallah.